Kano ne. Nan take ya haɗa shi da immigration, ya ce kada ya kwana garin nan yau, ku ɗauke shi ku tafi da shi jihar Kano, ku kai shi wajen kwamishinan 'yan sanda, a kai shi garinsu. In na sake ganin ka a garin nan, billahi la ilaha illa huwa, sai na ɗau mataki a kanka. Kai mutumin ina ne? Ya ce mutumin Rigasa ne. Wani immigration ya dube shi ya ce ƙarya kake yi, siffar jikinka da ƙashinka da yanayin tsaye wa kaɗan Nijar ne. Ka san idan immigration suna so su gane kai ɗan Nijar ne, sai su ce ka ce tinkiya, sai ce tunkiya. Ce ku fita da shi, ba ɗan Najeriya ba ne. Duk wallahi billahi a wannan ranar duk gaba ɗaya Tambari Yabo ya za aka fitar da su a ƙasar. Wallahi daga lokacin ya murkushe mana batun Boko Haram. Kuma a daidai lokacin bayan mun yi wannan, akwai wani masallaci na nan kan hanyar rediyo, mai ake ce mashi, akwai wani attajiri da ya rasu ba da tsawa, ana ce mai 3 miliyan a nan Badarawa, Allah ji kansa ya gafarta masa. Da Malam Abdulmalik ɗin nan yake limanci, ya riƙa zagin gwamnati, ya riƙa abubuwa, aka yi aka yi a fita daga masallaci ya gagara. Ni na ɗauki mataki, muka zauna da 'yan kwamiti, muka je Bureau for Religious Affairs, muka ɗauki duk matakin da muka ɗauka, sai da muka bi shi a gurin. To irin waɗannan abubuwan, gwamnatin Najeriya tana da wasu kurakurai. Barna za ta faro a hankali a hankali, ana ta enlightening ɗin gwamnati, ku ɗau mataki akan kaza, ku hana kaza, ku ɗau mataki akan kaza, ku hana kaza, ku ɗau mataki, har sai wannan abun ya burin ƙasa, ya yi ƙarfi, wanda kafin a shawo kan wannan abun sai an wahala. Akan wannan nike jawo hankali, na buga misali da wannan domin ire-iren wannan yau a fito ana attacking ɗin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Najeriya, a zagi Imamu Bukhari, a zagi Muslim, a zagi manyan magabata. Wannan musibar in an ci gaba da barinta, to ba mu san inda za ta kai mu ba, kuma ba mu san abin da zai faru. Wannan yake karantar da mu ya zama wajibi mu yi ƙoƙari mu gyara waɗannan abubuwa. Fatanmu Allah ya mana taimako, Allah ya mana jagora. A ƙarshe, littafin da na ɗauko ma na so in karanta, kila hakan ba zai yiwu ba, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi, kada ku riƙa zagin sahabbaina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhud zahaban, inda ɗayanku zai ciyar da abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinari, ya ba da shi sadaka ko ya ba da shi kyauta, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. To ya sani wallahi bai kai ɗaya daga cikin wanda ya ba da tafin hannu ɗaya ba ko rabin tafin hannu ɗaya na zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan a zo ana irin wannan zage-zagen na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman addini su zura ido, wannan kuskure ne. Saboda haka wannan wani littafi ne wanda na rubuta, na ce Malam Suhaibi ya kawo mun littafin da na raɗa ma suna Al'adillatil Wadiha min alkitab was sunna ala fada'il sahaba wa manzilatuhum fi din radiyallahu anhum ajma'in.
Ma'ana hujjoji da suke bayani falalar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da matsayinsu a cikin addini, radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya yarda da su gaba ɗayansu. Saboda haka al-ansari faqala lawla anna lahu suhba lakafaitukum qala. Saboda haka wanda duk ya zo yana ƙoƙarin ya raba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'ummarsa, ya raba matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi, bayan Allah ya yi sahabban nan ya ce wa sabiquna al-awwalun.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
ذلك الفوز العظيم.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, wanda yake suka fara riga karɓar musulunci a farkon al'amari, sai aka ce minal muhajirin wal ansar, daga cikin waɗanda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah, wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah ya tanada musu gidan aljanna, koramuna gudana ƙarƙashin gidajen, khalidina fiha abadan, suna masu dawama a ciki har abada, zalikal fawzul azim. Saboda haka inna ashaba Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kanu afdalu hadhihi al-umma, sune mafifita a wannan al'umma, wa abarruha quluban, wajen zukata su suka fi kowa kusa da Allah, wa a'maquha ilman, su suka fi yawan ilimi, wa aqalluha takallufan, su suka fi ƙarancin takalluf. Iktarahumullahu, Allah ne ya zaɓe su li suhbati nabiyihi sallallahu alaihi wa sallam, dan su kasance tare da manzon Allah, wa iqamatu dinihi, da tsaye da addininsa. Wa qad asana Allahu azza wa jalla alaihim, Allah ya yabi sahabban nan, kuma ga hujjoji nan, wa thabatat a adalatuhum jami'a, dukansu mutane ne masu adalci, bi sana'illahi azza wa jalla wa sana'i rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya yabe su ta ɓangarori daban-daban, ba zai yi in karanta gurin duka ba, amma dai ina bi ɗaiɗai. Saboda haka Allah ne ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A wajen da Allah ya aiko Annabi, koko da Allah ya tanaji wa'innan sahabbai, mimman irtadahu Allah li suhbati nabihi wa nusratihi, faqad nazara Allah fi qulubil ibad, Allah ya dubi zukatan bayi, fa wajada qalba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam khayra qulub, wato zuciyar manzon Allah ita ce mafi khairin zuciyar ibad, fastafahu, sai Allah ya zaɓe shi, wa ba'athahu bi risalatihi, Allah ya aiko shi da manzancinsa, kuma nazara fi qulubil ibad, Allah ya sake duban zukatan bayi, fa wajada quluba sahabati, sai Allah ya tabbatar da zukatan sahabban Annabi adharul qulub, ita ce mafi tsarkin zukata, faja'alahum wuzara nabihi, sai suka zama su ne wuzara na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuqatiluna an dinihi, suna yaƙi dan kare addinin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad wada Allahu azza wa jalla ashab rasulihi sallallahu alaihi wasallam mawdu'u alladhi wada'ahum fihi, Allah ne ya aje su a inda suke na matsayin su, bi sana'ihi alaihim min al-adala wa din wal imama, Adalai ne, masu addini ne, shugabanni ne. Litaqumar hujja ala jami'i ahli milla, domin a samar da hujja akan kowa, bima adduha annabihim min faridatin wa sunna. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa radiyallahu anhum ajma'in. Fa ni'mal aun kanu lahu, ma dalla da wannan taimako da suka yi aladdin fi tablighihim an, domin su suka isar da wannan addini ila man ba'dahum min almuslimina. Wa qad athanahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi ahadithin kathira, manzon Allah ya yabe su, minha ma jaa aman fi bayani fadli kullin min man sahibahu. Allah ya tantance su daban-daban, kamar yadda Imam Barbahari ya faɗi rahimahullahu, ya ce wa afdalu hadhihi al-umma wal umam kulluha ba'da al-anbiya salawatullahi alaihim ajma'in Abubakar, thumma Umar, thumma Usman. Hakaza akan haka aka ruwaito hadisai. A ƙarshe, duk wanda ya zo yana ƙoƙarin ya raba mu da magabatan can managarta, sahabban nan gaba ɗaya, ya aibanta sahabbai, ya aibanta tabi'ina, ya aibanta tabi'i tabi'ina, to ba addini ba ne manufar shi. Nufinsa idan ya yanke alaƙar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi kenan ya fara ɓata sahabbai. Saboda haka wa alal insanil muslim an yakuna da'iman wa abadan ma'a ulama'i sunna alladhina yadulluna ala ta'ati Allahi wa rasulihi. Wa amma idza aba, kawai zaman lafiyar mutum musulmi ya bi malamai magabata managarta. Wa amma idza aba, amma in mutum ya ƙi, walam yadhhab ila ulama ar-rabbani, ya ƙi zuwa gurin malamai fitattu, fattaqasiru ja'a min qibali, to takaituwar daga wajen shi ne. Fala uzra lahu yawm al-qiyama, ranar tashin alkiyama ba yi da wani uzuri da zai gaya ma Allah, yawma tubla sara'ir wa ma lahu min quwwati wala nasir. لأن الله بين الحق وفصله في القرآن والسنة، فلا عذر لأحد حينئذ في ضلالة حيث لم يبعث عن الحق. قال أبن saboda haka ta zo ala ramma ya karanta wata aya, قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
To haka za a jayayya tsakanin mabiya da manyan malamansu waɗanda mabiyan suka ƙi tsayawa kan gaskiya. Mabiya waɗanda suka ƙi tsayawa kan gaskiya. Ha, ya zan ce mabiya waɗanda suka ƙi tsayawa kan gaskiya? A ƙa'idar musulunci, a ina ne musulunci ya baka dama ka ba Yusufu Samba kariya a inda yake da kuskure don yana malaminka? Ba guri. Ba inda aka ce kai mun biyayya a inda na saba wa Allah. La da'ata lima makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba inda aka baka izini kai mun da'a akan kuskure. Inda nake kan daidai to ka zama tare da ni. Inda nake kan kuskure kar ka bani tsaro da kariya. Ba inda musulunci. La da'ata liman lam yuti illaha azza wa jalla. Kuma ayoyi Allah ya saukar wata bayan wata don a nuna wa mabiya ba a bin malami akan kuskure, duk alaƙar ka da shi ko dangantakar ka da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani munafikin musulmi sai ya shiga gidan wani ya sato silke na yaƙi a buhu, sai riƙa jan silken a ƙasa. Ashe bai sani ba da daddare akwai ragowar gari a buhun. Yana jan silken na yaƙi, yana jan shi, yana jan shi, Sai je gidan wani Bayahude, sai ya jefa silken yaƙi don ya maƙalawa Bayahude sata. Gari ya waye, masu gida suka ga ba su ga silken yaƙinsu ba, sai suka bi sawun gari da ke zuba a ƙasa, suna tafi har gidan Bayahude. Suka yi sallama da Bayahude, "Mun kama ka, Allah ya kama ka yau. Ashe kai kake mana sace-sace a nan?" Ya ce, "Me aka sace maku?" Suka ce, "Silken yaƙinmu muka nema muka rasa, gashi da muka biyo sawu gidanka aka shigo da shi." Ya ce, "Tsakanina da Allah, ina rantse muku da Allah, ba ni na ɗauka. Amma akwai wani makwabcinmu nan shi ke mana ɗan ɗauke-ɗauke, a dai bincika da kyau. Shi ke mana ɗan ɗauke-ɗauke." Na shigo da kalmar ‘yan ɗauke-ɗauke ko? Wai wani yaro ne ya ga wata kyakkyawar yarinya a wani gida yana so ya aura. Sai ma mahaifin magana, mahaifin ya ce ba za ka auri ‘yar wannan gidan ba. Bai dangara ba, sai ya samu wasu abokan uban wanda ya ga suna, uban yana jin magana, sai ce, "Da Allah ku roƙa mun wani ya bani izinin auri wance." Suka zo suka sake samun uban, ya ce, "Kai, ɗana ba zai auri ‘yar wannan gidan ba." Sai sake gayyato wasu abokan mahaifin wanda ya san sun fi kusanci fiye da wancan, ya sake roƙonsu, su ma uban ya ba su irin wannan amsa. Duk da haka dai bai dangara ba, suna aiki a gona tare da uban. Sai dubi uban ya ce, "Baba, ka ga na aiko su wane da su wane da su wane su roƙe ka, ka bani izini auri wance, ka hana." Sai uban yana huɗa, yana noma, ya dakata, ce, "Kai, kar ka sake yin wannan magana. Na gaya maka ba za ka auri yarinyar gidan nan ba. Duk nan gonakin nan namu, duk nan kakan wannan yarinyar shi ke mana sace-sace a nan duk unguwar, duk gonakin. Saboda haka ba za ka auri yar wannan gidan ba." Daga nan yaron ya sallama. Ikon Allah, da yake Allah ba zai kunyatar da uban ba, sai wannan yarinyar sai ta aure a gari. Sai kuma ta haifi ɗa namiji. Da ta haifi ɗa namiji, sai da wannan yaron namiji ya zama gagararren ɓarawon da ba makamanci shi a cikin. Kun ji fassara hadisin da ake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al'irqu dassasu." Jijiya na so take. Saboda haka na dawo kan magana ta. Ire-iren waɗannan miyagun ɗabi'un a tashi a kare yara matasa. Yanzu ga wasu ɗalibai muna cikin karatun nan, gashi nan sun shigo. Salim, ko za ka haska su ne kyamara mu gansu? Ga su nan daga majalisin Malam Abubakar Muhammad Rabi'u suka fito. Suna karanta littattafai bayan sallar asuba. Ga yara nan, alhamdulillah, Allah ya ƙara musu albarka. Matasa maza ga su nan, ga kuma 'yan mata suna karatun littattafai, ana idar da sallar asuba suke farawa. To, ire-iren waɗannan matasa masu albarka, idan ka raba su da hadisan Annabi Muhammad, ka raba su da ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ɓarnar da za a haifar nan gaba ba ya kaɗan ba ce. A ƙarshe, 'yan social media suna daga cikin waɗanda suke wa al'ummar musulmi ɓanna a irin wannan zamanin fiye da kima. Wani zai ce, "Kai, 'yan social media suke watsa tafsirin malam wane da malam wane da malam wane, kuma ka ce suna Na a alarama can Alkur'ani bai ba mu labarin giya ba? Yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: yas'alunaka anil khamr wal maisir, suna maka tambaya dangane da giya da caca, a ci gaba da sha ko a bari? To a lokacin imani bai nuna ba, ko an ce a bari wani sai ya ɗan lallaba ni ya ɗan kwakwari giya. To da yake Allah shi ya fi mu sanin zukata, sai Allah ya hana manzon Allah ya ba da amsa gaba ɗaya cewar a bari. Sai Allah ce a in ka zo ba su amsa, qul fihi ma ithmun Kabiru, ka gaya musu a cikin giya da caca akwai zunubi mai girma, wa manafi'u linnas, amma akwai wani ɗan amfani ga mutane. A me amfanin giya? Yanzu idan mashayin giya ya sha giya ya tatil ya ƙoshi, ya zo cikin dare yana tafiya yana tangani, sai iske tumaki a kwankwance ya gaishe su, ina wurin kukun wani lafiya, yana yi yana tangadi yana abin nan, ya gamu da surukin shi wanda yake aure da yan shekama hannun ce ce aboki na zo mu je yawo. Ko mu gane ba? Da ka ga ya dan more ko a ɗan wannan lokacin, ya fada ma cikin kwata ya kwana ya ta mafarki hiyar, ya riƙa tunanin shi ne gwamnan Kaduna, yana cikin kwata a kwance, amma yana ganin ga 'yan security nan na raka shi da 'yan sanda da sojoji da 'yan kwangila da waye duka. Ko ba haka ba? Haka zai ji. Kuma in cacacce ran da ya ciwo kuɗi da yawa, duk gari daga sun ta ba da labari, kai wani je da daddare ya kamo ya cinye kuɗin wani, ya cinye kuɗin wani, ya cinye na wani, ya a za a dawo a cinye kuɗin shi ma zai dawo an jima. To sai aka ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Zunubin duk lokacin yanzu ka dubi wani hadisi guda ɗaya kacal da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu muslim. Kawai ɗauki iyakar wannan gurin ya isa sharri ga mutum ya rubuta abin da zai ci mutuncin ɗan uwan shi musulmi, ko ya faɗi abin da zai ci mutuncin ɗan uwan shi musulmi. To mafi yawancin rikice-rikicen nan fa da ake gwara kan manyan malaman Najeriya galiban daga 'yan social media ne. Yanzu kun ga na ɗau sama da awa ɗaya ina bayani. To idan wani ɓatanci yake so, sai ya dubi duk karatun da ne na sama da awa ɗayan nan, sai ya duba ina wata kalma take mai ƙaiƙayi, sai kawai ya gutsuri iyaka wannan gurin sai ya wurga a net. Duk alkhairin da na faɗi na sama da awa ɗaya ba ruwan shi ne, amma sai ya dubi wata gaba sai ya wurga yadda zai gwara kan malam wani da malam wani. To in ka zo ka ba ka da aiki sai haɗa malamai faɗa da cin mutuncin juna, wata fa'ida za ka samu kan irin wannan? A saurara, ban baka da abin kai tambaya ba, zan ƙara ɗauke hankalin mutane da yawa. Ina fata kun fahimci wannan. To waɗannan ɗabi'un su muke nufi. Kuma yaran nan wai kawai yanzu da mutum ya ga yana da ƙatuwar waya, wai shi ke ya zama ɗan jarida? Bai san ƙa'idar aikin jarida ba. Mutumina, kai nike magana. Yanzu da mutum ya iya filatanci shi kenan sai ɗauka kowa ba filatani ba ne. Fulfulde ɗan? Eh? Ni Fulfulde seɗɗa seɗɗa. Mutumina ne. Kun gane wannan ko? To yanzu bari ba ku wani misali ɗaya. Ga wani ofisa nan na ɗan sanda kusa da ni.
Ya kai matsayin DPO. Abinda zan faɗi ya fi kusa shi yasa ne ishara da shi. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Bisa kaddara sai Allah ya jarrabe mu da wani rikici a nan Riga bisa kaddara, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, sai aka kashe mutum 30. DPO, idan 'yan jaridu suka zo za su yi fira da shi, a ranka ya daɗe, mun ji labarin an yi rikici a nan cikin garin Riga cikin an kaza, an kaza, an kaza. Ce eh, dan wani ɗan rashin fahimta ne ya taso tsakanin kabila kaza da kabila kaza, shine aka ɗan yi buge-buge har an ji ma mutum uku rauni, kuma mutum biyu ma har yanzu ba mu san matsayinsu ba, suna da asibiti. Mutum 30 ba aka kashe, kuma ya sani, amma dan kada ya fantsama rikicin ya yaɗu ya ce mutum 30 aka kashe, sai ya rage rikicin, sai ya ƙi faɗin gaskiyar abin. Amma in zai ba da rahoto ma kwamishinan 'yan sanda, cikakken rahoto zai ba da da bayani. Amma dan kada ya fantsama maganar rikicin ya yaɗu a Igabi Local Government ko a jihar Kaduna, sai ya matse rikicin ya ƙi faɗi. To ɗan social media da ba karatun ilimin suka yi ba duk ba su san waɗannan abubuwa ba. Sai su fantsama abu. Ba shi ne Allah ya ce wa law rudduhu ila rasuli ba?
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Sai Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Idan wani abu ya zo masu na labarin aminci ko na rashin aminci, adha'u bihi, kawai sai su yaɗa labarin ba da baibayi, ba rage shi. Yaɗa wannan labarin ba su san ɓarnar da zai haifar ba. Sai Allah ya ce kai, ba haka ake yi ba. Walau radduhu.
ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Allah ya ce amma walau radduhu ila rasuli, amma da za su ɗauki wannan abin da suka jiyo a matsayinsu na mabiya su mai da shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma ila ulil amri minhum, shugabanninsu. Idan aka bari ɗau buga misali, idan aka ce a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, idan wani ɗan midiya zai ɗan jiyo wani labari ko a ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, ko ɓangaren Tijjaniya ko ɓangaren Ƙadiriya, to inda zai jiyo labarin a ƙa'ida, inda zai bi tsari, sai ce to bari in tuntuɓi shugabana, kila suna da shugaba na midiya na ƙasa baki ɗaya, ya fara daga na local government ɗin shi zuwa na jihar shi, har abin ya kai zuwa ga na ƙasa. Ga wani labari nan da muka ji, yaya ya kamata mu saki labarin nan, ko akwai abin da kuke gani za a yi editing? To inda ana bin wannan tsarin da wannan ka'idar, to da duk wannan hayaniyoyin ba su faru ba. To ana ta yaƙan mu ta ko'ina, ko kuma kuna ta ƙoƙari kuna haɗa manyan malaman ku faɗa da rashin fahimta. Yanzu akwai wani ɗalibin ilimi, Malam Hamza Muhammad, yana masallacin 'yan taya ne, galiban shi ke yaɗa karatuttukan Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Ni da iyaka fahimtar da ne mai addu'a ne ke masa, Allah ya masa albarka. Domin da wuya ka ga ya yi ƙoƙarin yaɗa wani abu wanda yake barna ko wanda zai zama fitina ko musiba ga al'umma. Idan ma ya ga irin wannan maganganu, a tawa fahimta sai ka ga ya kauce masu, kuma da ya ji wani alkhairi sai ka ga ya yaɗa. To.
To inda su 'yan midiyan suna bin irin wa'innan ƙa'idojin, ana mai da irin wa'innan abubuwa, da tuni an shawo kan al'amari. To su ƙungiyoyin da ya wajibi ne su taƙaita, kuma ana yaƙanmu ta bayan gida, ana so a haɗa Fulani faɗa da Hausawa. Shi ma wannan ƙalubale ne mai zaman kanshi wanda ga yanan ya tunkaro mana, kuma ga harkar siyasa. Kuma jiya mai girma shugaban ƙasa ya canza service chief. Koko, ko ni kadai na ji? Kuma kun ji? To kaga ina ma dai da misali a ce shugaban ƙasa Tinubu ya bani aron mulkin nan na kwana 7 kacal. Kacal ya bani aron mulki na kwana 7. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yana ban aron mulkin nan na kwana 7, duk sababbin chief ɗin nan sai in taro su guri guda, ce na ba ku awa 1, ai kwana 30. Na ba ku kwana 30 da Lakurawa da bandit da 'yan Boko Haram, kwana 30, ku tabbatar kun mun clearing ɗinsu a ƙasar nan. Wallahi in kwana 30 ya wuce ba ku gama da su ba, to zan sauke ku in sa wasu. Kwana 30 na baku da Boko Haram da Lakurawa da bandit, na baku wata ɗaya. In ba na ma dai da Tinubu zai daure ya bani aron mulkin nan na kwana 7. Kai, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad.
Allahu Akbar.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ka zaunar da jiharmu lafiya, Allah ka zaunar da wannan ƙaramar hukuma lafiya, Allah ka zaunar da wannan gari lafiya. Allah ka yi ma 'ya'yan wannan gari da dattijan wannan gari gaba ɗaya, Allah ka yi masu albarka. Wayannan ɗaliban ilimi maza da mata da na buga misali da su, Allah muna roƙonka, Allah ka sa alkhairi da albarka a cikin ilimin da suke karantawa. Allah ka sa albarka da alkhairi a cikin ilimin da suke karantawa. Allah ka sa albarka da alkhairi a cikin ilimin da suke karantawa. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.